Ma'al jama'ati fil masjid wa minhu, yana daga cikin ɗabi'u na ƙaramin munafici at-takasulu an salati ma'al jama'ati fil masjid, kasala, ragwanci ga yin sallah cikin jam'i a masallaci, cikin mutane a masallaci. Wannan ɗabi'a ce ta munafici. Mutum ya zama shi gida ne bai da uzurin komi, bai je zuwa ya sallah cikin mutane a jam'i, ko ofisi ne ka sallah, ga masallaci a ma'aikatar su bai fita ya je sallah, yana nan da munafikin kafiri. Da ya ji kiran sallah ta taga, in ya gama ayyukan nan sai shi fita kawai sallah da kabila ya aje kan ma'aikaci. Ko kuma a shago ne yake sallah, ko bakin shago ne, masallacin nan da akwai a kasuwa na layin su da ake zuwa a yankin bai zuwa. Bakin shago lokacin sallah ya zai sallah ya sallah shi ɗaya, bai zuwa don ka ciniki ya wuce shi. To wannan ɗabi'a ce ta munafici, mutum ya zama bai fita cikin jama'a ya sallah shi cikin masallaci ba tare da wani uzuri. Fa innahu min sifatil munafiqin, lallai wannan ɗabi'a ɗin ta barin yi abin nan, yin kasala daga yin sallah cikin mutane a masallaci, domin sifatin munafiki, yana daga cikin sifofi na munafikai. Fa nifaqu sharrun, munafici sharri, wa khatirun jiddan, kuma yana da haɗari ƙwarar gaske. Wa kana sahabatu yataqawwafuna min al-wuqufi fi. Da abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna jin tsoron afkawa ciki ne, ma'ana cikin munafici. Da ni za mu ce maka kaga ya kamata mutum ya zama ala hazrin, kai ba ka zama cikin tsoro da inda an ce sahabbai suna jin tsoron munafici, to kaga mu da ba su ya kamata mutum ya rinka yi yana waiwaye, yana dibi, yana bincika kai ne. Kana dibin waɗanda abubuwa, kana ganin wata ɗabi'a kake tare da ita, don ka sassabe mu kanka ita sanin mutuwa. Allah ya tsare. Kamar ka tambayi malam ya aka yi kasan wannan, sai ya ce mana qala ibn Abi Mulaika, dan baban Mulaika, Allah ya shi rahama, ya ce adaraku 30 min ashabi rasulillah.